Idan muka dawo cikin batunmu na biyu, ƙasar Nijar ta ƙaddamar da wasu babura masu tayoyi guda huɗu ga jami'an tsaron Police National domin ci gaba da aikin gina ƙasa da kare rayuwar al'umma na faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin manyan ayyuka wanda ƙasar Nijar take lokaci bayan lokaci na diba kayayyaki masu inganci wanda suke da matuƙar muhimmanci ga tawaga ko rundunar jami'ai a ɓangarori daban-daban. A 'yan kwanakin da suka gabata aka ƙaddamar da jirage na ruwa ga tawagar jami'an tsaro, musamman a babban birnin ƙasar. A ranar jiya 20 ga watan 8 an ƙaddamar da sababbin babura masu tayoyi guda huɗu wanda jami'an tsaron 'yan sanda za su ringa aiki da su, musamman sintiri a wurare masu matuƙar wuyar shiga domin kare rayuwa da kuma lafiyar al'umma. Masu iya magana suka ce ko kana da kyau dole ne ka ƙara da wanka. Wannan shine abin da tawagar jami'an tsaron 'yan sanda take yi. Duk da cewa tawagar ba ta fuskantar karamcin kayayyakin aiki wajen gudanar da sintiri da shige da fice a cikin birane ko yankunan karkara domin bincike da zakulo masu laifi, amma gwamnatin CNSP tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta inganta ƙarfin tawagar ta hanyar samar mata da kayayyaki irin na zamani domin yin gogayya ko tafiya kai kafaɗa da kafaɗa da ƙasashe wanda suke da ci gaba. Wannan babbar dabara ce kuma hikima ce wadda ƙasar take amfani da shi wajen diba kayayyakin da suke da mahimmanci a cikin tawaga ko ga bangarori na jami'ai, ba sai lokacin buƙatar su yayi ba, domin nazari da gwamnatin ta yi na ganin cewa nan da wasu 'yan lokuta kaɗan akwai buƙatar jami'an tsaron 'yan sanda su ringa shiga cikin yankunan karkara domin gudanar da bincike da kuma sintiri da dai wasu ayyuka na tabbatar da tsaro da kuma ƙwaƙulo duk inda masu laifi suke. Kasantuwar yankunan karkara a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar yawanci yankunan hamada ne. Hakan ya sanya jami'an tsaron 'yan sanda aka samar musu da irin wannan baburan wanda ba su jin yashi kuma suke da damar shiga ko wasu irin wurare, har ma da wurare masu ɗauke da yanayi na duwatsuna a cikin ƙasar. Wannan babbar dabara ce kuma ayyuka ne wanda ya kamata a jinjina ma shugabanni da hukumomi na ƙasar gabaki ɗaya. Idan muka waiwaya 'yan shekarun da suka gabata, yawanci bangarori ko tawagogi na jami'an tsaro na cikin ƙasar Nijar baki ɗaya an bar su cikin yanayi na tagayyara. Amma zuwan gwamnatin CNSP, sannu a hankali, kaɗan kaɗan, ɗaya bayan ɗaya, ana ci gaba da inganta bangarori na kowace tawaga a cikin ƙasar. Yau ka ji JNN, gobe ka ji gardina, gobe ka ji gendarmerie, lokaci bayan lokaci da kowace tawaga ana ci gaba da samar mata da abubuwan da za ta yi aiki mai inganci a cikin ƙasar. Wannan shine babban abin da ake kira aiki da hankali ya fi amfani da ƙarfi. Dole ne a shinshina ma jami'an tsaro da irin wannan ayyukan da suke yi. Haka zalika uwa uba shugabanni na gwamnatin CNSP wanda su ne suke samar musu da kayayyakin ayyukan da suke gudanar da aiki, musamman ma fatauci da miyagun ƙwayoyi da kuma zakulo masu laifi da kama su da kuma rage barna ko hauhawar ayyuka marasa kyau da ake a cikin ƙasar. Saboda haka jinjina ta musamman. A matsayin ku na 'yan ƙasa, wasu abubuwa ne kuke ga yake da kyau a inganta a cikin ayyuka na tawaga na jami'an tsaron ƙasar Nijar wanda yake da kyau gwamnatin CNSP ta sanya ido a kan shi domin ingantawa wajen ganin an gudu tare an tsira tare tsakanin jami'an da al'ummar ƙasa? Ku.